Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaftin Ibrahim Traore ya ce suna son mutane wanda ƙwaƙwalwar cike take da ilimi, amma kuma ya zamanto zuciyarsu ma tana cike da son ƙasa. In ƙwaƙwalwarsu cike take da ilimi kaɗai, babu son ƙasa a zuciyarsu, ya ce wa'annan mutanen baya so. Sannan ya ce ma duka ministrorin shi da dukkan ma'aikatan hukuma wai kar su taɓa tunanin yanzu in wani abu ya ɓace a cikin ofishinsu za su siyo daga ƙasashen waje. Ya ce ko su gyara su sa dutse su tallafe kujera da tabulkin da ya karye, ko kuma su san yadda aka yi aka ƙirƙiro masana'o'i wanda za su yi wannan abun a cikin Burkina Faso. Wannan cikin taro wanda Kaftin Ibrahim ya halarta, wanda ake yin shi kowane shekara 2 na ma'ilmanta na ƙirƙiro sababbin abu na ilimi, wanda har ya ƙara musu kuɗi na cewa wanda ya ci wannan amma competition kin ya limka musu su sau 5. Zan yi kenan yau fassaran bayanin Kaftin Ibrahim Traore wanda ya yaɗu cikin duka duniya, wanda ya kamata mu duka mu sani da yaranmu na Hausa. Da farko dai taron nan taro ne wanda suke kiran shi da Faransai Forum National de la Recherche Scientifique et Innovation Technologique. Taro ne na ƙasa na Burkina Faso wanda suke yin shi kowane shekara 2 don bincike na ilimi, science kenan, sannan kuma da ƙirƙiro abubuwa na harkar technology. Suna yin wannan taron wanda daga ƙarshe sai a zaɓi wanda suka ƙirƙiro sabon abu ko kuma wanda suka yi yin bincike cikin science, don su ne za a ba su kyautan cin abin da suka yi kenan, kamar competition ne ake. To cikin wannan taron Ibrahim Traore taro ne ya haɗa da matasa da manya kuma da ma'aikata duka. Farko ya yi magana ya ce zancen science ake, zancen bincike ake da harkar technology. Ya ce da ya tambayi ministan shi, ya ce menene yasa 'yan Burkina Faso abu yana tsada sosai idan suna yin laboratoire, amma in ana sa cikin magana wasu bincike da za a yi don a san harkan cikin ƙasa ko kuma harkan likita ko ma bincike na menene, menene yasa yake da tsada a Burkina Faso? Ministan shi a lokacin ya ce mishi ai saboda yawancin abubuwa sai an je ƙasashen Turawa ne ake yin su, a Burkina Faso ba su da wannan mashin kin. Daga nan ya yi alƙawali ya ce nan da shekara mai zuwa, da farkon shekara mai zuwa, ya ce cikin wata 3 na farko na 2026 zai siyo ma Burkina Faso na'urori na zamani na bincike na harkan science da komi da komi wanda ake yi a cikin ƙasa. Sannan kuma ya ƙara tambayan kanshi, ya ce yana mamakin kullum sai a ce daga Afirka ne rayuwa ta fara, amma kuma wai Afirka tana baya. Ya ce abu ne wanda abun kumya ne, ya kamata mu diba kanmu mu 'yan Afirka. Kamar ya ne a ce rayuwa farkon mutum daga ɗan Afirka ne, daga Afirka ne komi ya fara, amma kuma wai yanzu an bar mu baya? Ya ce wannan rashin lafiya ce a cikin ƙwaƙwalwarmu da ya kamata mu sake mu canza. Ya ce yanzu suna tafiya ne zancen revolution ne ake na ƙasa. To ya ce ɗan revolution dole sai yana magana dalla-dalla, ɗan revolution kuma sai yana gaya ma kanshi gaskiya, ɗan revolution sai ya san ya riƙa ƙirƙiro abubuwa a cikin ƙasar shi. Ya ce kuma revolution aiki ne ba magana ba, lokacin magana ya ƙare. Ya ce yana son dukka Burkina Faso gaba ɗayanta a tashi a yi aiki, da ɗan lakwal da ba ɗan lakwal ba, cikin gari da cikin ƙauyuka duka kowa da kowa su tashi su yi aiki. Ya ce ita ce kawai za ta da revolution kinsu don su tsira a bisa wannan abu. Ya yi maganan kuma ya ce ƙwaƙwalwarmu mu 'yan Afirka. Kaftin Ibrahim Traore musulmi ne. Ya ce shi ya yarda da cewa Allah ya halicci duka mutane guda, ya halicci kowa da ƙwaƙwalwa, ya halicce mu da hannu biyu da ƙafa biyu, don couleur mu ya canza ba bambanci ba ne. Ya ce to ta ne mu baƙaƙen mutane 'yan Afirka kullum muna baya, su kuma fararen mutane suna ci gaba? Ya ce kamar ya ne za a zo a ce wai kakanninmu da suka huce sun san yadda suke yin abubuwa suna neman zinariya, sun san yadda suke yin abubuwa suna ƙirƙiro abubuwa fiye da shekara kusan 100 da ta wuce, amma mu wai yau a yau mun kasa ƙera ko kwano ko kuma roba ko kuma tafi ko kuma wani abu. Ya ce to yanzu mun zama kenan amma mashirmanta ne a yanzu, kamar abin da yake faɗi da Faransai ne. Ya ce shi amma dalla-dalla a wannan bayanin zai yi, ba zai yi wasu kwanance-kwanance ba, tunda dole ne mu san tahiyan ƙasashe, mu san yadda za mu yi mu gyara. Ya ce to ta kenan kakanninmu sun yi mu ilimi, sun yi mu hankali, mu yanzu mun zama sakarkaru ne ko kuma menene yake faruwa? Shine ya ƙara maimaitawa ya ce abu ne wanda aka zo aka koya mana da aka kawo mana masu mulkin mallaka, sai suka yi mana makarantu, amma sai ya ce suka ƙirƙiro mutane wanda magana kawai suka iya. In kun lura kuma musamman ma francophone kin ƙasashenmu, yawancin masu ilimin kawai magana suka iya, amma aiki na kirki kullum sai a sa musu akai a riƙa cewa ai ba su iyawa, sai su saya daga waje.
Ko kuma su nemi wasu mutanen ƙasashen waje, musamman Turawa, don su zo su musu. Shi ɗan Afirka makaranci kawai ya iya tunanin ya yi magana, ya zamna a biro, komi sai an mishi, amma ba iya ƙirƙirarwa shi da kanshi. Cikin ƙirƙirarwan abubuwa, ya ce a yau zai ji daɗin mutane su riƙa zo mishi su ce sun ƙirƙiro wata sabuwar machine, suna so hukuma ta kama musu, ya ce sun tallafa. Ya ce yana so mutane su ce sun ƙirƙiro wani sabon abu, wani sabon bomb a cikin ƙasa, Burkina ta kama su ƙirƙira. Yana so ya ga mutane sun zo sun ƙirƙiro gari da ake sawa cikin kartushin bindigogi, ya ce wannan sun kama musu. Yana so kullum ya gani mutanen shi na Burkina Faso sun ƙirƙiro sabon abu, su zo Burkina Faso wurin hukuma. Ya ce duka wannan abun, in dai mutum ya zo da wani abu sabo wanda zai kawo ci gaba a cikin ƙasa, Ibrahim Traore ya ce zai kama musu. Cikin ƙirƙiro abu, ya ce daga yau, ya gaya ma ministrorin shi da manyan ma'aikatan shi, ya ce duka wanda a cikin biron shi wani tabul ya karye ko kuma wata kujerar shi ta karye, ya ce su samu su da kansu ko su gyara ko kuma su ɗauki wani dutse su sa a kusan abun nan don ya tsaya. Ya ce sun daina sayan kayayyaki, meuble, décoration kenan na cikin ofisoshi, ya ce sun daina sayan wannan abun daga ƙasashen waje. Ya ce ma dukkan ministrorin shi kuma duk wani ma'aikaci da ya ji, Ibrahim Traore ya ce da ya ji ya yi order na kayan gyara a cikin biro daga ƙasashen waje, ya ce wallahi zai gani. Ya ce ko su je su nemi masu sana'an katako da ƙarahuna a cikin Burkina Faso a riƙa yin wannan abubuwan, ko kuma za su ci gaba da aiki da wannan tsofaffin abun har a san yadda aka yi aka yi. Ya ce daga waje dai ba za a kawo ba. Har ya kawo misalin wata makaranta, wata university, ya ce wai wani lokaci suna so su sayi sababbin tabulolluka da kujeru na university, sai aka kawo mishi lissafin kuɗin da za a kashe, kuma duka abu ne za a saya daga ƙasashen waje. Shine sai ya ce ma amma minister kuma da manyan wannan university kin, ya ce wannan kuɗin ba zai bar su ba su hita daga Burkina Faso wai dan a sayi tabulolluka. Ya ce suna da solution guda biyu. Solution ɗaya, su shiga cikin daji su ɗauko duka itacen da suka kakkarya ne na wanda suka zube daga itace, su tattaro su su kawo su a cikin university, ɗalibai su zamna a bisa wannan abu. Ya ce in an kawo wannan abu a cikin university, ko su ɗaliban sun gaji da zama a bisa icce, su yi tunanin su ƙirƙiro wani sabon abu yanda za a yi tabulolluka, ko kuma dai duk yanda za a yi, sun san yadda suka samu solution. Ibrahim Traore ya ƙara magana cewa kuɗin da muke aikawa a ƙasashen waje saboda kayayyakin da muka saya miliyarurruka ne da yawa, daga kaya, daga abinci, daga abubuwa na gida, daga abubuwa na ofishi, daga abubuwa na lakol, miliyarurrukan kuɗi ne muke aikawa ga ƙasashen waje a banza. Menene zai hana mu mu riƙa ƙirƙiro wa'innan abun, mu riƙa yin su a cikin gida? Misali ne ya kawo abu na sauƙi, wasu fitila, wasu menene, ba dole sai mun ƙirƙira ba. Abin da ya ƙara burge ni na Ibrahim Traore, ya ce ba dole wai sai mun ƙirƙiro sabon abu ba. A'a, ya ce muna iya ɗaukan wata mashin sai mu sinsince ta, mu ga ya ne aka yi ta, mu sai mu kwaikwaya mu yi su. Anan ni zan ƙara in ce wallahi da idona ni na gani manyan kamfanoni a Egypt na Larabawa wanda sun yi bala'in kuɗi, ba ƙirƙiro sabon abu suke ba, ɗauko mashin suke, in wani climatiseur ne, in wani machine à laver ne, in wani mota ne, in wani abu ne, ɗauko shi suke daga waje, sai su kunkunce shi su da engineer kinsu a cikin masana'o'insu, sai su kunkunce su, su ga ya ne za su sake ɗora su, kuma sai ka gani shikenan sun hiddo nasu daban. Yau sai ka gani washing machine, machine à lavage LG ga ta nan irin ta a cikin Egypt, za su ce maka amma a Egypt ne suke yi. Sai ka ga wani abu climatiseur gashi nan su ma sun yi abu ne ni wanda na gani da ido na. Shine tunanin da Ibrahim Traore yake cewa me zai hana mu ma mu kwaikwaya duka wannan abu ne. Captain Ibrahim ya ce mu 'yan Afirka idan mun yarda da kanmu, abu ne cikin ƙwaƙwalwa, kuma wannan gaskiya ne. Turawa da yaran mutanen Asia idan suna yin karatu a makaranta, kullum ce musu ake suna iya ƙirƙiro wani abu, koya musu ake. Mu ɗan Afirka, in kun ga duka karatunmu da ake koyawa, karatu ne da ake koya mana don kullum mu dogara ga wasu, sai a riƙa nuna mana ci gaban wasu ƙasashe, ba a nuna mana ci gaban mu ƙasashenmu. To Ibrahim Traore yake son a canza wannan tunani na Afirka da cewa mu mu riƙa tunanin da cewa mu ma za mu iya, tunda Allah da ya halicce mu mu duka ɗaya yayi. Kuma wallahi ɗan Afirka Allah ya bashi baiwan fasaha da ilimi da ƙoƙarin yin ƙirƙiro wani sabon abu. Abu ne amma wanda aka zo aka mantar da mu shi. Lokaci ne da ya kamata mu dawo mu ƙara yarda da kanmu, mu ƙara kamawa don mu ma mu zama cikin manyan ƙasashen duniya. Ya ƙara jayo hankalin amma matasa, ya ce su yi ƙoƙari kullum su riƙa ƙirƙiro sababbin abubuwa. Sannan kuma ya kirawo hankalin Masu kama musu manya-manyan ma'aikata a nan yake magana, wanda su ne a manyan ofishi wanda matasa suke kawo musu wani sabon abu. Ya yi magana musamman ma ga 'yan Burkina wanda ba su yi karatu ba a lakol. Ya ce wa'annan zaka ga akwai matashi wanda bai ta yi lakol ba, amma ya ƙirƙiro wani sabon abu. To amma rashin zuwan shi lakol sai ya hana ya san in abu ne wanda sai an hana, ko kuma na mota ya ake haɗa electricity, ko kuma duk da yanda ake akwai wani ɗan juzu'i wanda yana buƙata a kama mai. Ya ce ma mutanen shi ma'aikata, idan wani ya zo musu a haka, kar su je su kore shi ko kuma su yi wani abu, su kama shi su sa shi a hanya, su cika wannan research kin da ya yi dan a ci gaba. Captain Ibrahim Traore ya ce kenan a yi aiki da duka 'yan ƙasa, wanda ya je lakwal ko wanda ya ba, duka ƙwaƙwalwa kyakkyawa mai aiki ya kamata a bunƙasa da ita. Ya kirayi matasa ya ce a daina raye-rayen nan a bisa réseaux sociaux. Ya ce za ku gani wai mutane matasa za su gani kullum a réseaux sociaux ɗin Afirka ba abin da muke sai rawa, sai batsa, sai wani abu wanda ba shi da amfani. Ya ce menene zai hana a yi aiki da réseaux sociaux don mu yi ilimi? Akwai page da yawa wanda kullum abin da suke bisa réseaux sociaux page ne na ilimi, wasu suna yin ma wasu sana'o'i suna koyawa a bisa réseaux sociaux. Ya ce ma matasan shi me zai hana su je su riƙa wannan abun, tunda suna da telefon, suna yin aiki da internet, kenan su yi abu wanda zai karu da su, ba rawa da batsa ba wanda gobe ma wani abu ta yi ta kawo ma mutum matsala idan ya girma. Ya ƙara maganan cewa wa'annan raye-rayen da sauransu a cikin Burkina Faso nan da wasu 'yan kwanaki har gidan talabijin da gidan radiyoyika wanda ba su da amfani sai sun rihe su. Ya ce tun da ɓata lokaci ne, bai kamata a zo ana tsaye ba kawai ana raye-raye. Har cikin maganan ya yi kawo misalin da wasu ambasadorori a cikin ƙasar shi. Ya ce yawancin ambasadorin ƙasashen waje, in matasa sun tafi musu da program na cewa na ci gaba ne suna so su yi, ba su kama musu. Kuma in dai za su kama musu, sai dai wasu ce musu su tafi can ƙasashen su su zamna su yi aiki. Amma in dai aiki ne suke so su yi a cikin Burkina, ba su kamawa. Amma in raye-raye ne da sauransu, ya ce su wa'annan ambassador kin za su zuba. Kenan abin da yake nuna da cewa dama ba ci gaban ƙasashen mu suke nema ba. Ya ce su ba su ƙara amsar wani taimako don a yi waiwai bunƙasa wani culture a cikin Burkina Faso. Ya ce su sun yi da kansu, mai su ya tallafa musu ya zo ya kama idan aka ƙirƙiro sabon abubuwa. Shi ne maganan ya ce Burkina tana son duka mutane masu ƙwaƙwalwa cike da ilimi, amma kuma ya zamanto zuciyansu ma cike take da son ƙasa. Tunda ya ce mutum wanda zuciyan shi cike ne take da ilimi amma babu son ƙasa, ya ce babu wani amfani da zai kawo ma ƙasa, sai ma ya zo ya cuta ma ƙasa. A cikin kyautan da ake ba wanda suka ci wannan taron competition kin, ana ba wasu miliyan 5, wasu miliyan 3 da sauransu. Ya ce daga taro na mai zuwa za a riƙa limka ma wanda suka ci wannan abun so biyar. Kenan miliyan 5 za ta koma miliyan 25, miliyan 3 za ta koma miliyan 15, don a ƙara kamawa masu neman ilimi, masu yin bincike a cikin Burkina Faso. Ibrahim Traore ya gane duka tafiyan da ake yi a cikin duniya na cewa in baka kama ma kanka ba, babu mai kama ma, kuma shine yake bayyana mana abu ne wanda mu 'yan Afirka ya kamata mu tashi mu daina surutun nan, mu san yadda zan mu yi aiki, mu san yadda zan mu kakkama. Kuma muke kiran musamman ma Niger, wanda cike muke yanzu malheureusement da mutane wanda har yanzu suna riƙe da makamansu amma suna tunanin siyasa. Kuma mutane zaka gani manya har cikin ministori wanda ba su da tunanin ƙirƙiro sabon abu, kullum abu ne ake kaman traditionnel. Muke fatan mu samu canji a cikin zukatanmu, a cikin ƙwaƙwalwarmu, tunda in dai ba mu sake tunani ba, haka ne babu inda za mu tafi. Bayani kenan na Captain Ibrahim Traore da ya jiya na tattaro muku daidai ƙoƙarin abun da na gane. Sai mu haɗu da ku kenan a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.